Masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraro a TV Shakallo, tare da ni Abdulrahman Abdullahi Fage. A wannan mako muna tare da babban bako. Ranka daɗe, masu kallon mu za su so su ji suna daga bakinka. Aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Sunana Comrade Rufai Mustapha Daneji. Ni ne State Director na ƙungiyar Tinubu Transformation Project, wacce Sharif Mahmud Ɗan Larabawa, wato aminin shugaban ƙasa Bola Tinubu, da kuma Alhaji Hamza Usman Darma suke ɗaukan nauyi.
Masha Allah, masu kallon mu, a yanzu kun tabbatar da wa muke a wannan mako na Siyasa Rigar 'Yanci. Ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji menene dalilin da yasa aka ƙirƙiri wannan ƙungiya.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ƙungiyar Tinubu Transformation Project an ƙirƙire ta ne a kai tsaye domin tallatawa da fito da ayyuka na wato gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, kuma a watsa wa'annan ayyuka a social media domin al'umma da ba su san irin ƙoƙarin da gwamnati take yi ba su fahimci cewar wannan gwamnati a shirye take, kamar yadda Tinubu ya dinga faɗa, ko in ce shugaba Tinubu ya dinga faɗa kafin ya zama shugaban ƙasa, cewar a shirye yake, shine masanin hanya, shine wanda zai canza Najeriya zuwa sabuwar Najeriya. So wannan dalilin ya sa muka yanke, muka yi tunani ta hannun shi Sharif Mahmud Ɗan Larabawa, wanda shi aminin shugaba Tinubu ne, wanda suke tare for the first 30 years, sama da shekara 30 suna tare. So ya tunanin cewa lallai ya kamata waɗannan abubuwa a dinga fito da su. Ko ana fito da su ta wasu ɓangarori, amma mafi akasari ta ɓangaren wasu yarurrukan ake fito da abubuwan, musamman Turanci. So kaga mu arewacin Najeriya, a basic language ɗinmu wanda mutane suke ji, kusan kowa yana jin sa a arewacin Najeriya, jiha 19 nan, so shine yaren Hausa. To dalilin da yasa kenan aka dawo aka yi tunani, aka ce to abubuwan nan a fito da wannan ƙungiya ta Tinubu Transformation Project. Project ɗin da ya dinga yi na transforming ɗin Najeriya, wanda yake yayi a baya da wanda yake kan yi yanzu da kuma waɗanda ake da plan na a yi su a nan gaba. To babu wata manufa ta fito da wannan ƙungiya sai wannan manufa ta haɗa waɗannan ayyuka domin mutane su gani, su ji, su kuma gane cewar gwamnatin nan tana iya ƙoƙari don canza Najeriya. Duk da dai dama shi gyara baya yiwuwa lokaci guda, akwai buƙatar a bada lokaci, dole sai an ɗauki lokaci. So wannan dalilin, wannan dai shine a taƙaice dalilin kafa ita wannan ƙungiya.
Kun ji dalilin kafa wannan ƙungiya da kuma irin abubuwan da suka sa a gaba. Gashi abubuwan naku da faɗi, duba da aikin gwamnatin tarayya yana da yawa a jihohi da dama. Wani abu kuka fara sawa a gaba domin fahimtar da al'umma irin aikace-aikacen mai girma shugaban ƙasa?
A magana gaskiya, mun fara da magana tattalin arziki, wanda ita muka fara ɗauka, muka hukunci akan cewa ya kamata mu sanar da mutane. Daga baya muka ɗauki ɓangaren ilimi, sannan muka ɗauki ɓangaren lafiya, ko muka ɗauki ɓangaren tsaro. So shi tattalin arzikin nan, kamar yadda nake faɗa jiya ma muna tare da wasu mutane, na gaya musu, na ce babu tashin hankali, talaucin nan da ka gani da Manzo Allah da kansa ya nemi tsari da talauci. To talaucin nan ba ƙaramin masifa ba ce. Daga wannan rashin tattalin arzikin ake faɗawa matsala ta rashin ilimi, ake jahilci. Daga wannan matsalar rashin tattalin arziki ake faɗawa matsala ta rashin lafiya, saboda ciwo ne ɗan ƙarami zaka gani bai kai ya kawo ba, idan ba a yi magani ba sai ya zama babba. Daga wannan rashin tattalin arzikin kuma ake samun rashin tsaro, domin wannan rashin tattalin arzikin, talauci yana sawa a yi sata, talauci yana sawa a je a yi harkar ta'addanci ko banditry da muke faɗa da Turanci. So talaucin nan da kake gani, babu abin da ya ƙara jefa ƙasar nan a cikin masifa kamar talauci. Kuma na daɗe ina faɗa, kuma yanzu ma zan sake faɗa domin al'umma waɗanda ba su sani ba su fahimta. Babu wanda ya jefa ƙasar nan cikin talauci. I'm very sorry to say to 'yan uwana 'yan kudu, tun daga mulkin Obasanjo aka faɗa masifa a ƙasar nan. Amma da yake shi Obasanjon gogagge ne, ƙwararren ɗan duniya ne, har ya shekara 8 ɗinsa ya gama shi da Atiku, bai yadda insecurity da wannan tsananin talaucin ya bayyana ba. Amma tun a wannan lokacin ya fara structuring na wa'annan abubuwan da suke faruwa yanzu. Daga nan suka samu asali. Dalili kuwa da na ce maka daga nan suka samu asali, A lokacin Obasanjo aka yi wani abu da ake cewa privatization. Privatization din nan, sai ya ɗauko Atiku, mataimakin shugaban ƙasa, sai ya ɗauko El-Rufa'i, a lokacin yana chairman na BPE, wato Bureau of Public Enterprise. Su ne suke da tasarrafi da duk wani kamfani na gwamnati. Saboda haka sai suka ce bari su siyar da kamfanonuwan nan gaba ɗaya. Daga wannan lokacin suka cefanar da duk wani kamfani. Kuma kamfanonuwan nan da aka siyar lokacin privatization, 70 to 80% na wa'annan kamfanonuwan na arewa ne, kuma al'umma arewa ne suke amfana da su. Bayan an sayar da wa'annan kamfanonuwa, sai aka wayi gari 80% na ma'aikatan da aka kora na kamfanonuwan da aka siyar 'yan arewa ne. Daga nan sai suka fara planning, to yaya za a yi ma arewan a jefo mata insecurity? Wannan talaucin na wa'annan wa'anda suka bar aiki shi ya fara leading to insecurity. Amma sai da gwamnati Obasanjo ya kare tenure sa shekara 8, 2007, in ka kula, Obasanjo yana zare kafarsa, Yar'Adua yana shigowa, sai aka fara Boko Haram.
Abubuwa suka fara bayyana.
Ana fara Boko Haram, to tun fa daga nan arewa ta shiga masifa har yanzu dinnan da muke ciki. Kuma ni Allah ya sani, mutum uku zuwa hudu nake blaming a duk wannan masifin da har yanzu suke ci gaba da naso. Na farko, shi kansa wannan shugaban ƙasar na wannan lokacin, Obasanjo. Na biyu, mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Na uku, shi Nasiru El-Rufa'i da yake a lokacin tare suka yi harkar privatization a wannan lokacin. Na hudunsu su ne irin su Rabiu Musa Kwankwaso da ire-irensu, waɗanda suka zama karan farautar Obasanjo, waɗanda har yanzu ba su da mai gida ko a siyasa ko a mu'amalar rayuwa da ya wuce Obasanjo. Saboda haka waɗannan abubuwan, daga nan talauci ya fara, har aka zo, har aka zo, har aka zo, har muka samu kanmu inda muka samu kanmu. Kuma ire-iren waɗannan mutanen sai kasance sun ƙi fita daga cikin gwamnati, da su ake ta tafiya a gwamnati. In ka kula ma, Nasiru Rufai bayan ya gama minista lokacin Obasanjo, ai an zo an ci gaba da tafiya da shi, kuma ya zo zama gwamna, sai da ya shekara 8 yana gwamna. Gwamnoni suna da a forum ɗinsu na gwamnoni da suke zuwa su zauna su tattauna abubuwa. In suka tashi, su suke watsa wannan abun kowace jiha, sai kaga irin wannan abun ya tabbata. In kama misali da lokacin da Kwankwaso ya zo ya fara joint account na local government. Wannan joint account ɗin na ƙarya, a wannan lokacin sai aka nuna cewa aiki za a yi wa mutane. Ana yin wannan joint, sai kasance kamar an janye wa local government ɗin indirectly, sai aka janye wa local government autonomy gaba ɗaya. In ka koma back kafin 2011 dawo Kwankwaso, kowace ni local government ɗin da nake, Kano Municipal Local Government.
Ƙananan hukumi suna benefiting na
Kano Municipal Local Government da na sani a lokacin da nake aiki a cikinta a wannan lokacin, na san cewar duk watan duniya ana karɓar miliyan 120, miliyan 130 da 50, amma duk watan duniya sai a yi voucher. Lokacin Alhajin Baba, sai a yi voucher ta taimakon mutane sama da guda 10,000. Ina memba a wani lokacin a scholarship committee na local government. Duk watan duniya abin da muke ba wa ɗalibai, sai mu ba wa ɗalibai tallafi na naira miliyan 2 zuwa miliyan 3. Dubu biyu muke ba ɗalibai a wannan lokacin, saboda kuɗi ne, 2007.
Kuɗin yana da
Kuɗin yana da daraja. Amma daga ranar da Kwankwaso ya zo, sai ya ce to ai local government ɗin nan bari mu zo kuɗin su sai mu haɗa, sai mu dinga yin aikin jiha da su. Sai a ɗauko da kuɗin ɗan Doguwa, da kuɗin ɗan Tudun Wada, da kuɗin ɗan Gwarzo, da kuɗin ɗan Ƙaraye, sai a zo sai a yi gada kuma a iya Kano Municipal ko a iya Nasarawa Local Government. So daga nan sai ya kai abin forum ɗinsu na gwamnoni, na Nigerian Forum na Governors. Shi kenan, abin sai yana so gaba ɗaya, sai ya nashe ƙasa gaba ɗaya, wanda har yanzu Bola Tinubu ne kaɗai ya iya tsayawa, ya tsayin daka, ya tabbatar da cewa an dawo da wannan local government autonomy din. Yanzu ma suna nan suna planning na yadda za a yi ma kuɗin ya dinga shigarwa su ciyamomi na local government direct account ɗinsu, domin a ci gaba da yin abubuwa da mutane za su ci gaba da walwala a ƙasa.
Ka ba datse ka zan yi ba, comrade.
Na'am.
Duba da yanayin lokaci, wannan kungiya taku ta wayar da kai da kuma tunatar da mutane aikace-aikace na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. A harkar lafiya, me da me kake ganin mai girma shugaban ƙasa ya yi har da za ka iya tuna wa mutane domin su sake zaɓe shi a zaɓe mai zuwa?
To da kafin mu tafi harkar lafiya, akwai wasu abu guda uku da nake son na gaya mutane da Tinubu ya achieving a ɓangaren tattalin arziki. Lokacin da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, kudaden shiga gaba ɗaya da ake tarawa a ƙasar nan tiriliyan 12 ake tarawa. Yanzu magana da nake maka, duk wanda bai yarda da ni ba ya je bincika, ana tara tiriliyan 21.
An samu ƙari.
An samu ƙari aƙalla ya kusa 50%.
Ko in ce ya kusa 100%, daga 12 zuwa 21. Na biyu, man fetur, kuɗaɗen da ake kashewa wajen shigo da man fetur kafin Tinubu ya zama shugaban ƙasa, tiriliyan 2.3 ake kashewa wajen shigo da man fetur daga ƙasashen waje. Yau abin da ake kashewa wajen shigo da man fetur naira biliyan 90, bai kai biliyan 100 ba. Ka sa ka ce tiriliyan 1, biliyan 1,000 kenan.
Biliyan 1,000.
To yau abin da ake kashewa bai kai biliyan 100 ba, wanda da ana kashe tiriliyan 2.3.
Hakan ya nuna an samu sauƙin kashe kuɗaɗe wajen shigo da mai.
Kaga an samu sauƙi Na kashe kuɗaɗe wajen shigo da mai. Sannan samar da ɗanyen man fetur, kafin Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ana samar da tsakanin ganga 800,000 zuwa miliyan 1. Yanzu yau abin da ake samarwa na gangan man fetur a gwamnatin Bola Tinubu, ana samar da ganga miliyan 1 da 700,000 da 800,000, har yana kaiwa ganga miliyan 2 ma wani lokacin. Kuma wani abu da mutane suka manta, don Allah, daga ranar da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ka sake jin magana 'yan Niger Delta? Ka sake ji an fasa bututun man fetur? To wannan fasa bututun man fetur din, in baka manta ba, shine a farkon gwamnatin Buhari ya sa ƙasar nan ta shiga recession, aka yi wani mummunan talauci.
Saboda ba a iya cover ɗin abin da ake da target.
Kwarai Kuwa, target din ba a iya covering, wasu jihohin suka kasa albashi, duk da a lokacin corona ta zo. So amma an ka kalla sai ka ga cewar bawan Allah nan yana fa ƙoƙari fa, mutane ne ba su san me ake ba, saboda yawanci da Turanci ake zuwa ake yada irin aikace aikacen. So wannan abubuwan guda uku so mun taɓi ne a irin abubuwan da ya kawo na ci gaba a ɓangaren bunƙasa tattalin arziki.
Mun ji batun bunƙasa tattalin arziki da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi a wannan shekaru guda 3. To, yaya kuma ɓangaren lafiya? Wane irin hoɓɓasa ya yi, ko kuma nan bai yi komai ba?
Alhamdulillah. A ɓangaren lafiya, na farko akwai abin da na sani, na gani, ba kuma iya Kano ko a wata ko a wasu ko a jiha ɗaya ko biyu ba, na gani a jihohi da yawa. Gyare-gyare na manyan asibitocin gwamnatin tarayya. In ka shiga AKTH, za ka ga yadda asibitin ya koma. Akwai abubuwa, akwai an samu modernization. Wani wurin za ka ga da ceiling tun irin na da ake amfani da shi, yau an canza an mai da shi POP saboda patient su samu sanyi. Wasu wuraren za ka ga babu AC. General renovation na duk wani asibiti da ka sani na gwamnatin tarayya, Tinubu ya gama da shi a yanzu. Al'umma kusan wannan a shaida wannan. Na biyu, samar da kayan aiki. Akwai wasu state of the art devices da ake hospital equipment, state of the art. Idan aka ce state of the art, kamar irin waɗanda suke na daban, wasu kayan aiki ne na musamman waɗanda yanzu a zamanance duniya take amfani da su, ka gane? To Bola Tinubu yanzu duk wani asibiti da ka sani, in dai mallakin gwamnatin tarayya ne, an kai musu sophisticated kayan aiki na ƙwarewa waɗanda suke tafiya da zamani da duniya. Waɗanda kuma ba a kai ba yanzu ana kan ci gaba da kaiwa, domin ba a gama ba akan aikin aiki. Abu na biyu, wallahi sai kwanan nan ni ban ma san wannan achievements ɗin ba. Kuma wannan achievements ɗin, kamar yadda nake magana, na ƙasa directly, talaka, ɗan mai ƙosai da ɗan mai yalo irinmu, Su zai taɓa.
Su zai taɓa.
Saboda haka shine maganar haihuwa kyauta. Gwamnoni da yawa zaka suna cewa ai haihuwa kyauta ne a asibitoci. To ba na son yawan rantsuwa a harkar siyasa. Wallahi azim, Tinubu yanzu ya saka kuɗi a duk asibitoci da na gwamnatin tarayya da na gwamnatin jiha. Jama'a, in ba ku sani ba ma, yau ku sani, duk asibitin gwamnati ko na jiha ko na tarayya da ka kai iyalinka su haihu aka ce da kai ana biyan kuɗi, ƙarya ne.
A sani.
Kuma Bola Tinubu ne ya kawo wannan. Gaba ɗaya haihuwa yanzu, ko CS za a yi, ma'ana operation a ciro ɗa, wallahi kyauta ne yanzu a asibitin gwamnatin tarayya da na jihohi. Duk wanda bai yadda ba ya je ya bincika. In ka je, in za a yi dabara a karɓi kuɗinka, ka ce ka fa sani, idan ka a buɗe yake, za ka ji me za su ce maka. Na biyu, kulawar emergency, ka gane, kulawar gaggawa. Yau Bola Tinubu ya mai da kulawar gaggawa kyauta a duk wani asibiti na gwamnatin tarayya da na gwamnatin jiha. Shi fa ban taɓa ganin ma shugaban ƙasa ma da ke shigowa cikin gwamnatin jihohi ya ce wai ya saka kuɗi a tafiyar da abubuwa na kyauta ba.
Inda ba hurumin shi ba ne.
Wallahi Inda ba mahurumin sa ba, tunda ai ya ba gwamnati jihohi kuɗaɗen su, Su je ma a cikin kuɗin su ma su yi. Amma wallahi yau Bola Ahmed Tinubu ya yi providing da gwamnonin tarayya, gwamnatin tarayya da na jiha, yau kyauta ake bayar da harkar emergency. Yau idan mutum ya taso aka kawo shi, ya yi accident ko wani abu, ana kawo shi ba magana a biya sisin kobo. Duk abin da za a masa, za a masa wannan emergency care din, sai dai an kai shi ward an kwantar da shi, to anan ne kuma sai a yi magana zai biya kuɗi da expenses da sauran abubuwa.
Amma Matukar yana cikin emergency.
Matukar yana cikin emergency ba a biya. Al'umma kusan wannan, kuma Bola Tinubu ne ya kawo wannan. Na uku, akwai abin da ake kira a neonatal care, kulawa ta 'yan jarirai wanda aka haifa. Yau Tinubu ya ce duk wani jariri da aka haifa a ƙasar nan, shugaba Tinubu ya ce a bashi kulawa ta rashin lafiya kyauta a duk asibitin gwamnatin jiha da na gwamnatin tarayya. Mutane in ba sani ba su sani, in kana da ɗan jinjiri ka je asibiti, to kulawarsa kyauta ce. Na huɗu, VVF care, shi ma ya zama free. Su ne masu yoyon fitsari. Yau Bola Ahmed Tinubu ya ce duk mai yoyon fitsari da take a ƙasar Najeriya, 'yan ƙasa 'yar Najeriya mai national ID card, a yi mata magani kyauta, kuma a yi mata operation kyauta. In ta kama za a yi operation na gyara, a bata, a yi mata kyauta. In magani ne, a bata magani kyauta. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ya yi na ɓangaren harkar lafiya.
Mun ji abubuwa da dama da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a jihohi da tarayya gabaki ɗaya. Har da guraren da ba huruminsa ba, domin ya kawo sauƙi ko kuma ɗauki. Bari mu tsallaka ɓangaren abin da ya shafi ababen more rayuwa. Wane irin hoɓɓasa wannan ƙungiya ta gano domin ta gaya wa al'umma irin ababen more rayuwa da shugaba Bola Tinubu ya samar a Najeriya a wannan shekaru 3?
To, alhamdulillah, na faɗa maka wasu kaɗan daga ciki. So abubuwan more rayuwa da kake magana, kamar infrastructure kenan kake magana. Na farko dai, ni mai zuwa Abuja ne a mota, saboda talaka ne ni. Ina zuwa a motar haya ma. Saboda haka daga ranar da Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, aikin da shugaban Muhammadu Buhari ya faro wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsawon shekaru shine aiki daga Kano
zuwa Abuja.
Kaduna, Abuja. Lokacin da Buhari ya bar aikin nan ya tafi, ina jin ba zai wuce 50% ba completion. Amma 50% ɗin ma akwai gurare da yawa da matsaloli da diversions, ana ta accident, musamman daga Kaduna zuwa Abuja. In ka tafi, tafiyar babu daɗi, da fargaba da tashin hankali. Yanzu yau wallahi al'azim ina tafiya Abuja da daddare, ƙarfe 8 ko 9 na dare zan tafi. Kuma wallahi da bana bacci a mota. Duk inda zan je, ko Lagos zan je a mota, bana bacci.
Saboda rashin kyan hanya.
Amma saboda rashin kyan hanya. Amma wallahi yau in zan tafi Abuja, ba yadda za a in tashi daga Kano zuwa Abuja ban yi bacci a titi ba, saboda daɗin hanya da daɗin titi.
Masha Allah.
Da awa 8 muke yi, awa 9 in za mu je Abuja. Yau idan za mu tafi Abuja yau, kana gani awa 5, awa 6 an gama. Aikin da Janar Muhammadu Buhari ya tafi ya bari daga Kaduna zuwa Abuja, 0% completion daga Kaduna zuwa Abuja. Yau Bola Ahmed Tinubu ya kwashe kaso 90 na wannan aikin. Zuwa Abuja da na ƙarshe a kwana-kwanan nan, sai da na mamaki kawai da na bar Kaduna, kawai na ɗan rufe ido na ina bacci, sai ga ni kawai a Zuba.
Kaga har
Ina buɗe ido na ga wasu fitilu, ka sa akwai wasu fitilu da aka zuba masu haske. To titin fa so ake fitin daga Kano har Abuja da wannan hasken ake sanya tafi, kamar yadda titunan Saudiya suke. Daga Makka in zaka tafi Madina, ka san titin haske ne kar, haka zaka tafi. To haka fa yanzu fa ake wa titin fa Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja. Na biyu, akwai gidaje na Renewed Hope da Bola Ahmed Tinubu ya ce a gina guda 500 a kowace jiha. Yau Kano ana nan ana gina wa'annan gidajen, suna nan a Lambu. Gidaje ne guda 500, kuma mutane za a zo a bawa a farashi mai sauƙi, sannan a ce ka biya a shekara 30 ko a shekara 50.
Kaga an kawo mutum sauƙi.
An kawo mutum sauƙi. Sannan ƙauyen da aka je ake aikin nan an mai da su birni. Yanzu yau tun da aka fara aikin, tattalin arzikin Lambu, ƙauyen Lambu ya yi boosting, ya ƙaru. Sannan akwai maganar wannan abu na uku da nake son ne magana a kai, wanda shi ma na walwala ne, amma ƙa'ida sai mun shigo ɓangaren ilimi, bari in bashi. Amma akwai maganar Renewed Hope cash transfer. Yau miliyoyin mutane Sun samu wa'annan kuɗaɗen kuma sun yi proving, sun tabbatar da cewa sun samu. Akwai taki da a yanzu haka akalla ton tiriliyan 1 Tinubu ce zai raba manoma. Ana nan yanzu ana processing, kuma mun bayar da list na mutanenmu. Nan da wani ɗan lokaci, in Allah ya yarda, ne maka alƙawari ma an ka takin nan ka zo, in Allah da zan baka ko buhu ɗaya ko biyu, in Allah da kyauta ni ne maka alƙawari zan baka.
Kuma za mu zama shaida domin mu ga mu nuna
don ku zama shaida. Shi yasa na faɗi wannan. To, ban san menene na ƙarshe da za ka yi magana ba, tunda kaga akwai magana ilimi, akwai magana tsaro.
Duba da yanayin lokaci, za mu ɗora a wani satin. A gurguje, wani kira za ka yi ga al'ummar Najeriya ga zaɓe yana tunkarowa?
To, kirana da al'umma, mu sani, ni dai da wayona ba a taɓa yin zaɓe wanda na ga al'umma sun yi addu'a sun roƙi Allah akan Allah ya zaɓa musu shugabanni na gari ba kamar wannan zaɓen da aka yi na 2023 na Bola Tinubu da mai girma gwamna Abba Gida Gida. Wallahi idan muka yi wa Allah butulci, za mu ga sakamakon mu ba mai kyau ba ne. Allah ne ya ce: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid." Inna azabi lashadid. Wannan fa azabar fa da Allah ya faɗa ita ce yanzu in muka bijirewa Allah. Ya zaɓa mana Bola Tinubu, ya zaɓa mana gwamnoninmu gaba ɗaya. Yau in muka ce mun ƙi gamsuwa da ƙoƙarin da suke da aikin da suke, kamar muna nuna wa Allah bai iya ba. To wallahi masifar da za mu faɗa a gaba sai ta fi wacce muke ciki yanzu in muka kuskura muka yi wannan kuskuren. Tinubun nan da gwamnonin nan sun ɗauko ayyuka masu kyau. Aiki mai kyau da gyara da wahala ake yinsa, ba a yinsa da sauƙi, sai an sha wuya. Mu yi haƙuri mu ƙara musu lokacin nan, mu ga abin da za su yi delivery. Idan muka ƙi, muka butulcewa Allah, to azabarsa shadidin ce, za mu faɗa wata masifa ta daban. Allah ya kiyaye. Salamu alaikum.
To, masu kallon mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Lokacin da aka ɗiba wa wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci ya ƙare. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Tauraruwa TV a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci tare da ni Abdulrahman Abdullahi Fage a kowane mako domin ci gaba da kawo muku yadda wannan ƙungiya ta Tinubu Transformation Project take gabatar da aikace-aikacenta. Ku tara a wani makon domin ci gaba daga inda muka tsaya. Bisalam.